إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin 13, 14 ga watan biyu, shekara ta 1446 hijiriya, wanda yake ya daidai da 19 ga watan takwas, shekara ta 2024 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Lamiyatul Af'al a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karantawa, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Insha Allah za mu tashi karatu na 13 cikin wannan littafanya ta Lamiyatul Af'al. Muna cikin babu abniyatul fi'il mazidi fihi. Mallan ya ce: tarmastu kaltabtu jalmatu wa galsamasum madlam masaharan ma'at wa alan kasantu khila wa alaw wa da'asaw sajat baydartu sambala zam laqad mumanna tasalqa wajtanib khala alhiqa bi aba aw ma lahu alwawu fa annahu qad wajila wa kasru ma qabla akhir almudari'i min ذا الباب يلزم إن ماضيه قد هذلا زيادة التاء أولا وإن حصلت له فما قبل الآخر افتهم بولا. الحمد لله. Muna cikin babu abniyatil fi'ilil mazidi fihi. Mun kai watun baituka biyu suka rage babin ya kare, sai lokaci ya kammala. To insha Allah za mu tashi tarmastu kaltabtu jalmattu. Kalmar ramasa ita ce asuli, to sai aka samu ta aka ƙara farko, don haka ramasa ma'auni ne fa'ala, da ƙara ta za'idata sai mu sa ta nan, sai mu ɗauki fa'un ra'un kenan ko ya zan taf'ala. Tarmasa bi ma'ana ta gayyaba, don haka za a ce tarmasa yutarmisu tirmasan ko tarmasatan, ko dori wannan ziyada ramasa an ka sa ta farko taf'ala, taf'ala sai ya zamanto an yi ilhaƙi na gidan su fa'alala. Yadda zaka cewa da haraja da harajatan ko zalzala zalzalatan, sai ka ce tarmasa tarmasatan. Kalaba sai aka ce kaltaba, don haka mi an haƙara ta'un, don haka sai ka ɗauki kafin ɗinka ita afa'ul kalimati ga ta nan kal, sai lamun ita Allah ainul kalimati ko fa'a, to sai an haƙara ta nan kaltaba ya zan sai a sa ta za'ida ta ko dole, tunda wa za'idan bi harfi abin da annan ziyara sa shi akai da suna ne, don haka kenan ya zan fa'atala, saboda ko dole abin da aka ƙara suna ne za a faɗa shi harafin na ziyada, sannan kuma za a sanya shi daidai inda aka ƙara shi, don haka an ƙara shi bainal aini wal lami, don haka ga kal fa mun same shi, sai dai maimakon ta ɗin ga mu faɗe ta da la ba lata ba za'ida ta, don haka ga fa'atala kaltaba. Don haka shi ma idan muka dibi fa'atala shi ma an jefa shi gidan fa'alala, an jefa shi gidan fa'alala. Don haka ana mai mu'amala da zaka cewa in aka baka fi'ili bisa ga fa'alal, don za mu kai yanzu wajen mudari'i. To idan aka shiga an ce mudari'in fa'alala yufa'alilu zaka yi. Don haka ga in an ka baka da haraja yudahariju, sabaraja yusabriju, zalzala yuzalzilu, to in kaga irin kaltaba sai kai mai mudari iri ne ka ce yukaltibu. Idan aka kai gidan masdari za a ce masdarin fa'alala fa'alalatan za a yi mai li fa'alalati bi fi'lalin wa fa'alalatin. To sai ka ce kaltaba, shi ma sai ka ce kaltabatan ko kiltaban, yadda za ka ce zalzala zilzala. To wannan shi ake nufi da ilhaki, sai kai mai irin mu'amala da zaka wawance ne.
Kamar yayi kamar kare, yayi abin ga, yayi kamar ƙugiya, ya hange abu. To shine ma'anar kaltaba. Jalmada, jalada na askewa. Kaga idan muka ɗauki jalada shine asuli. To sai aka ce jal mada, me an haƙara kenan? Mimun ko? Don haka ga yanzu an ce auna muna jalmada, sai mu ce mi? Fa'a, fa'ama. Kagan ko do riga mimun ita an haƙara, kuma ga tana an sa wurin da an ƙara ta. Fa'amala. Kaga idan muka diba yanzu, jalada ya koma fa'amala, ya koma shi ma mi? Ruba'i. Don hakan ga fa'amala da fa'atala, kaltaba kenan, fa'atala da tarmasa, taf'ala. To duk idan muka kidan ya za ga sun baka haruffa nawa? Hudu hudu. Taf'ala, fa'atala, fa'amala. Za ka ga idan don haka ga dukkanin su mulhaqatun na bi fa'alala. Duk an riskashe su nan. Waɗannan haruffa da aka ƙara suna mubalaga ɗin, amma dai ana son a yi musu irin mu'amalar da za a wa fa'alala. Maka in ka te cikin mu'amalar Larabci, in ka ga waɗanga auzanu, ba za ka rikice ba. Amma dai ka san da sanin cewa taf'ala wancan tara masa, ramasa, don arramsu bai da ta'un na kushewa. Don haka ga kodori wasaqidan aw wasaqidun taqdira naw tahaqquqa bi ghairi illatin mazidan haqiqa ko mazidun huqiqa. Duk lokacin da ka yi Larabci, ka ji ga haruffa cikin kalima, amma sai ka koma samun kalimar ga da irin wagga ma'anat, amma sai ka ga baka cinci harafi kaza da kaza ba. To duk harafin da kaga zaka iya ba gane ba, to na ƙari na. Saboda yanzu kalmar daraba idan muka ɗauke ta, in ka ce yana bugu, zaka ce ya duribu. Kaga cikin ya duribu ka cinci wata kalma wadda babu cikin daraba, wani harafi, don babu ya cikin daraba, amma kuma ga ya duribu. To in ka ɗauko ismul fa'il, zaka ce daribun. Cikin daribun ka samu alif, amma cikin daraba dadun da ra'un da ba ɗaina. To in ka ɗauki madrubun, wanda an ka buga, kaga ga mimun ka samu, ga wawu an ƙara. In ka ɗauki ibu raba, za ka ga hamza, hamzatul wasli, ga dadun, ta'un ɗin nan babu ta, amma ga ra da ba. To amma sai ka ɗauki kalmat ibu raba da daribun da madrubun da yadribu da idrib da duk a kalimat ɗin nashi, za ka ga dole sai ka samu dadun da ra'un da ba cikin kowane akwai waɗanga. To dadun ɗin ga da ra'un da ba, to asuli na ko abin nan da kaga cikin yadribu akwai mimun ta madrubun, akwai wawu, ashe mimun ɗin nan da wawu za'idaina. Cikin daribun akwai yaccan ta yadribu? Babu ta. To shi ko cikin yaccan ashe mitata za'idata. Shi ko in ka ɗauki darban, dadun da ra da ba kawai, zaka ga babu yaccan, babu mimun, babu wawun, babu alif ɗin nan. Kuma babu alif ɗin ce ne hamzatul wasli, babu ta'un ɗin ce ne da an ka mai suwa ta ibu daraba. Ashe dadun da ra da ba su ne amin su asuli. To haka za ka kama ɗaukar kalma. Yanzu an ka baka kila irin ƙiyaman, an ka ce to Allah ana son ka fitar da abin da asuli ciki ne, sai ka koma ma ƙama, sai ka ce mi asulin ƙama, sai ka ce ƙawama. Kaga yana da haruffa guda nawa? Uku, fa'un da ainun da lamun. Sai ka diba an ce auna muna ƙiyaman miya aune, sai ka ce to asulin ƙiyaman ɗin ga ƙiwaman, saboda kasara da ke munasaba da ya, ba a ce ƙiwaman ba, saboda ƙawama ai ya wawu garai na konan sha ta zan ƙiwaman, amma saboda munasaba kasara an ka ce mi ƙiyaman. To amma an ce auna muna shi, zaka ce fi'alan, sai ka diba kafin asulita, wagga yadda an ka mai suwa wawu asulita, mimun ɗin can ta ƙarshe mitata asuli, amma alif ɗin nan da an ka sa fi'a, wannan alif za'idina. To haka za ka kama kalmomin Larabci. In ka baka ya kunu, an ka ce mi azza'idi ciki, ya dinga ta mudara'a, don cikin alkaunu babu ta, kana ya kunu kaunan. To haka za ka kama bin duk kalimat na Larabci in kana son ka bayyana, ka gano abin da asuli da abin da azza'idi. Don haka da ka ɗauki yanzu aka baka tarmasa, aka baka kaltaba, aka baka jalmada, sai an ka ce to kaltaba ɗin ga asluhu kalaba, ashe ta mitata za'idata, ƙara ta an kai. To kuma an ka baka tarmasa, aka ce to ai ramasana, ashe ta za'idata. In an ka baka fa'amala, nan ga fi'ilin mina na jalmada, za ka gano mimun za'idata. To haka za ka bin da ka bi kalimata na Larabci, za ka same su amrun na sahalun. To shi na ya ce jalmada wagal sama, Ghalasa. Don hakan ga me an ka ƙara cikin galasa? Galsama, galasa asuli. Ashe mi azza'idi? A'a, mimun kawai azza'idi. Mimun azza'idi. Sai ka diba wani wuri aka ƙara mimun ɗin nan. Ƙarshe. Don haka idan zaka auna sai ka misa ta ina? Sai ka sa ta ko ƙarshe inda ka ga an sa ta. Don hakan ga yanzu da an baka gal sama. Don hakan ga sai an ka baka mimun. Don hakan ga yanzu za mu ce kaga yana daidai da can sufa a tala ɗin da mun kayo. Don haka shi ma mulhaƙi na ga fa'alala. An riska sai da shi. Don haka sai an kama kula da asulla. Da ka kiyaye asuli baka wahala cikin larabci. Amma idan ba za ka kama kiyaye asuli ba, kalma za ka gani kana tambaya wai waga kalma mi an ma'anarta, alhali kana da ita can usulu ka har da ce ta. Don haka wanda bai san bai ɗabi usulu, in ya ga istaqama sai ya tambaye me aka ce mai istaqama, ya san qama. Amma da ya diba istaqama da mi da mi aka ƙara, alihin da sin da ta. Don hakan ga sai da ta can larabci can gidan tasrifi sai a ce mai to ana hassa da sinun da ta don ɗalabi. Da ka gane ta ɗalabi ta hagwadi. Don hakan ga istaqama in ka ce qama ya tsayu kenan, istaqama ya bi iya tsayu. Shariba ya sha, in ka ce istashraba ya bi iya sha kenan. Azina ya yi izini, ista'azana ya nemi izini. Don ka gano alihi da sin da ta an sanya su ƙari amma don wata buƙata da ake nema. To wannan shine na abin ga. Sai mina na aske kai na jal, mina na mun kai na galsama na ko shi kuma ana cewa shi ma asluhu galsama, in ya kace mai wato makogwaro, galsama qata'a galsamahu galsamatahu. To sai mina na summa dillan masa, idillan masa dalasa na duhata shi asuli. Don haka in ka ɗauki kalmar idillan masa, mi a ƙari na farko? Wannan alif, hamzatul wasli za'idata. Sannan mi cikin dalasa idillan masa, mimun ɗin nan, eh, a'a, dalasa mimun mushaddada ko zai mu ce mimun guda biyu kenan, su ɗaya na ƙari. Don hakan ga sai ka ɗauki kowane na ƙari ka fara sashi. Da mi an ka fara? Hamza gata, dalon ita ammi sai mu sa ta gata, lamun ita ammi ainun gata. Sai mu diba cikin idillan masa, sai mu ga irin taharikin daga kowace, sai mu diba, sai mu wa hamza ga kasara ko, sai mu ɗauki dalon ɗin ga mu yi mata yawwa, sai lamun ɗin ga ita akkodo da ainul kalimati mu yi mata mi fataha. To sai mi na ziyada kuma mimun ga ta nan mun sa, mi za mu yi mata shadda. Min rage muna sinun kuma ko da ita ami lamul kalimati. Kaga if ammala, kaga ya hito wadih. To mulhaqi na ga ihran jama, ihran jama if an lala, za a mai mu'amala iri guda, ya duhata. To da ihran ma'a sun ce takarari na. Sun ce takarari na ga wannan shi ihran ma'a, saboda da idlan masa da ihran ma'a to duk ma'aunin su guda. Saboda kenan ihran ma'a me asuli ne? In ka ɗebe mimun da hamzan nan, min rage maka ha'un, ra'un da ainun. Eh, hara'a kenan, ya tsitsita ya zubo. Don haka ih ran ma'a ya zan if am mala. Amma idan aka ɗauki har ma'ana to if allalana, har ma'a ya zan irin su da haraja. Don haka fa'alala sai ya zan mimun ɗin gada an kai tashdidi ainihi lamul kalimata, sai zan if allala, sai zan babu takarari kenan wurin. Idin masa daban, ihran ma'a daban. Daga ruba'i wanga mazidin ruba'i na, in mun ɗauki hara'ana to mimun ma za'idata ga sulasi kenan an ka karo shi. Idan mun ɗauki har ma'ana to hamza a ƙari sai lamul kalmata da an kai tashdidi. To tunda an yi tashdidin ta sunan lamu nan, da sai mu ce if allala, ita za mu ce allala.
Wa'alan kasa sha'ru, gashi yayi tsawo. Ilan kasa. To sai ka ɗauki alaka. To mi an haƙara kenan? Eh? An ƙara hamza ɗaya kenan. An ƙara mi? Na'am. An ƙara nunun kuma da sinun. Alhamdulillah. Don hakan ga yanzu in an ce auna muna shi, mi za mu harsa? Ga alaka ɗinmu nan. Sai mu sa i ko? Mun sa i. Sai mi? Fa'un, jayyid. Sai mi? Ainun ko? Sai mi? Nunun za'ida ga ta nan. Sai mi? Lamun. Sai mi? Jayyid. If an lasa. If an lasa. Don haka sai an kiyaye asuli. Da ka gano asuli to za ka hidda abin da an ƙara. Don haka kenan masanin malamin tasrifi ko kuma ɗalibin tasrifi yana da buƙata ya yi tatabbu'i na mawadi na larabci. Yana bin kalma shi mi asuli, mi ar rehi, mi asuli, mi ar far'i. To sai ya gano abin da an haƙara mai. Shine wa'alan kasa. Untukhila, duk waɗanga ma'aunai ɗan Maliki ya ce an tace su, an tankaɗe. Shine intakhala. Shi azzabi da aka ce untukhila, an zaɓe su. Nakhaltuhu bil minkhali. Na tankaɗe abu da matankaɗi. To an tace su, an rairayi, an gano kaza ne asuli, kaza a ƙari. To wa'alan waɗa, ma'auni na 40 watun da ɗaya daga cikin waɗanga ma'aunai. Kalma alaɗa, idan ya hau doki watun yana huntu, ya ɗale shi, sai a ce alaɗa, shi ya asuli. Don hakan ga yanka ce ila waɗa, mun samu ƙarin alif hamza ko? Sannan mun samu ƙarin wawun mushaddada. Don hakan ga da an ba mu ila waɗa sai mu ce mai miya au ma'auni ne? If awwala, jayyid. If awwala. Don hakan ga i law waɗa. I law waɗa. Haka nan. I'isaujaja ko kuma i'isausaja, duka lugogi na guda biyu. Ana cewa i'isaujajatin naqatu, taguwa ta girma, ta ƙibata. To don hakan ga asaja. Sai aka ce i'isaujaja. Sai mu diba cikin asaja, in muka karanta ga i'isaujaja, mi an ka ƙara? Saboda akwai hamza ko? Sannan akwai wawun, sannan akwai jimun wadda yake ita kuma cikin, sai mu diba jimun ɗin nan mi an matsayinta cikin nan. Lamul kalimat ta. Lamul kalimat kenan ta zan. Don hakan ga in za ka auna shi wagga jimun, tunda da lamun za ka ambace ta sai ka sa lamu guda biyu. I'isaujaja sai ka ce if aulala. If au, don gashi i'isau jaja. Don hakan ga sai ba mu lala, don lamu a biyu. Hamza ɗinmu ga ta za'ida, wagga fa'ul kalimata, wagga ainul kalimata ta, wagga kuma wawun za'ida ta. Don haka if au lala. To amma idan aka ce sa'un i'isau saja, sa'un an kai takarari, sa'un ita ami ainul kalimati. Don haka maimakon if au lala, to wagga ainun zaka takarari. Sai lamun ta zan gudata, don i'isau saja, sau saja, sai zan if au a, if au ala. Duka nusata. I'isau jaja, i'isau saja. Bai ɗara ya yi taƙama, baɗirana, shi asulin kalmat. Don haka mi an ƙara kenan? Ya'un ko? Ya'un bai ɗara. Bai ɗara. Don haka ga sai mu ce mi kenan? Ya'un an ƙara. Don haka fai, fai ala. Don haka mulhaƙin su fa'alala na. Shi yake gidansu. Sambala, sabalana. Don haka mi an ka ƙara? Nunu an ka ƙara kenan. Don hakan ga mi a awo ne kenan? Fan